6:30 agogon Najeriya da Nijar, 5:30 kenan agogon GMT. Masu saurare, da fatan an waye gari lafiya. A cikin shirin za a ji cewa bayan shafe tsawon makonni na jayayya, a ƙarshe dai Majalisar Wakilai a Amurka ta amince da ƙudirin da zai buɗe ƙofa ga gwamnatin ƙasar ta samu damar ƙara kuɗaɗen bashin da ƙasar ke ciyowa. Wani bincike na BBC ya gano yadda kamfanonin shafukan sada zumunta ke goge shaidun da ke tabbatar da aikata laifukan yaƙi daga shafukansu. A Najeriya, yayin da ƙungiyar ƙwadago ke ci gaba da nuna tirjiya kan batun cire tallafin man fetur, wasu ƙwararru na ganin cewa wannan mataki fa shine mafi dacewa ga 'yan ƙasar.
Kai tsaye dai zai bunƙasa tattalin arzikin gwamnati da kuma kuɗin da za ta iya samu domin gudanar da ayyuka a cikin ƙasa. In ka diba wannan tallafin, irin kuɗin da yake zuƙewa, in wannan ya ci gaba, zai kai lokacin da gwamnati zai gurgurta gwamnati ya kai matsayin da gwamnati ba ta iya komi.
A jihar Kano, kwana guda bayan ayyana dokar ta ɓaci, gwamnati ta yi ƙarin haske kan matakai da abubuwan da ta gano da suka haddasa ƙarancin ruwan sha a faɗin jihar.
Injina ne suka lalace, sannan kuma babu sinadaran da ake amfani da su wajen tace ruwan kansa irin su alum. Gwamnatin da ta wuce ba ta siyo komai, ma'aikata kawai sun zauna da dandan, ba sa yin komai, ba a iya yin aikin, balanta ma a iya samar da ruwan.
A jamhuriyar Nijar ana samun karuwar dubban yara da ba sa zuwa makaranta a yankin Tillaberi. Za mu ji dalili. To amma kafin waɗannan da ma wasu rahotannin, zan so shirin ne da cikakkun labaran duniya. Sunana Umaima Sani Abdulmumin. Majalisar Wakilai a Amurka ta amince da ƙudirin da zai buɗe ƙofa ga ƙasar na samun damar ƙara kuɗaɗen bashin da take ciyowa da gagarumin rinjaye, lamarin da zai kawo ƙarshen fargabar matsin da ƙasar ke gabar faɗawa. Kakakin majalisa daga jam'iyyar Republican Kevin McCarthy, wanda ya cimma yarjejeniya da shugaba Biden, ya yi murnar wannan nasara da ya ce an kafa tarihi.
We put the citizens of America first.
Ya ce walwalar al'ummar Amurka muka fi baiwa fifiko, ba kuma mun yi hakan ba ne domin neman sauƙi face neman inganta rayuwarsu. Ya kuma yi watsi da sukar da sauran 'yan majalisa ke yi kan ya gaza cimma manufar rage kuɗaɗen da ake kashewa. Yanzu abin da ya rage shine ita ma majalisar dattawa ta amince da ƙudirin kafin ranar Litinin, gudun kada a koma gidan jiya. Shugaba Biden ya nemi a hanzarta amincewa da ƙudirin saboda ya zama doka a cikin gaggawa. Mahukunta a Ukraine sun ce an kashe mutum uku a hare-haren cikin dare da aka kai birnin Kiev. Ma'aikatar sojin ƙasar ta wallafa a shafin sada zumunta cewa biyu daga cikin mutum uku da aka kashe ƙananan yara ne, an kuma jikkata mutum huɗu. An kai harin ne a kan wata unguwa da ke gabashin tsakiyar birnin. A wannan makon Rasha ta zafafa kai hare-hare da jirage marasa matuƙa da makami mai linzami a birnin na Kiev. Za a gudanar da wani gagarumin taron koli da zai tattaro kawunan shugabannin ƙasashen Turai a yau Alhamis a Moldova. Ƙasar na daga cikin ƙasashen da yaƙin Ukraine ya shafa. Gamayyar taron 'yan siyasar Turan da aka kafa bayan Rasha ta kaddamar da mamaya a Ukraine a bara za ta gudanar da tattaunawarta a birnin Chisinau.
So the fact that European leaders will gather at a castle in Moldova today
Wakilar BBC ta ce gudanar da wannan taro a Moldova na nuna buƙatar ko niyya na ba ta cikakken goyon baya kan 'yan aware da ke marawa Rasha da ke iko da yankin Transnistria na Moldova. Sannan shugaban ƙasar Maia Sandu na son ta soma tattaunawa kan batun zama mamba a ƙungiyar Tarayyar Turai. Taron zai kuma nazarci wasu abubuwa da suka hada da ƙalubale kan tsaron intanet da inganta makamashi da batun cirani. Wani bincike da BBC ya gudanar ya gano misalai da bayanai kan yadda kamfanonin shafukan sada zumunta ke goge shaidu da ke tabbatar da aikata laifukan yaƙi daga shafukansu. Binciken ya ce ana goge hotuna da bidiyo masu mahimmanci da za su iya taimakawa wajen shigar da ƙara ko gurfanarwa a nan gaba. Wani jami'i cikin masu sa ido a kamfanin Meta da suka mallaki Facebook da Instagram, Alan Rusbridger, ya ce sun ɗau matakan taka tsantsan da irin waɗannan bayanai. Jakadiyar Amurka Beth Van Schaack ta ce yadda bayanai ke ɓata gaskiya abin damuwa ne. Kamfanin Meta ya ce yana nazartar hanyoyin taimakawa ƙasashen duniya domin tabbatar da adalci bisa nauyin da ya rataya a wuyansu na kare bayanan sirri da kuma dokokin shari'a. A yau kotu za ta yanke hukunci kan karar da wani babban jami'in soja a Australia ya shigar da ke kalubalantar wani kamfanin jarida da ya zarge shi da aikata laifukan yaƙi a Afghanistan.
The former SAS corporal who was awarded the Victoria Cross has denied any wrongdoing.
Wakilin BBC kenan ke cewa Ben Robert Smith ya musanta dukkanin zarge-zarge kan aikata kisa ba bisa ka'ida ba sama da shekaru 10 da suka gabata. Ya kuma musanta zarge-zargen cin zarafi da musgunawa. Lauyansa ya ce makiya ne da ke kishin nasararsa suka kitsa wannan labari, ganin cewa ya samu lambar yabo mafi girma a aikin soji a Australia. Shari'ar da aka shafe shekara guda ana gudanarwa, ɗauke da bayanai da karɓan bahasi daga tsofaffi da sababbin dakaru na musamman, ta ja hankalin kafofin yada labarai a duniya. To, labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To madalla, sai kuma rahotanni. Za mu soma daga Amurka, inda Majalisar Wakilai ta amince da wata yarjejeniya ta baiwa Amurkan damar ciyo ƙarin bashi yayin da ya rage wa a ƙasar kwanaki kaɗan ta kasa biyan basussukan da ake binta. 'Yan majalisar sun kaɗa ƙuri'ar da kuma za ta baiwa ƙasar damar biyan bashi fiye da dala tiriliyan 31. Ga rahoton da Zaraliya Zubairu ta haɗa mana.
Da yammacin jiya Laraba ne 'yan jam'iyyar Democrats 165 tare da takwarorinsu da ke jam'iyyar hamayya ta Republican su 149 suka amince da ƙudurin dokar mai shafi 99 da ya ƙara yawan bashin da ƙasar ke buƙata. Bangarorin biyu sun shafe tsawon makonni ba su cimma matsaya ba, har sai da shugaba Biden da kakakin majalisar wakilan ƙasar Kevin McCarthy suka kulla wata yarjejeniya a ƙarshen mako. Ƙudurin dokar ya samu amincewar 'yan majalisar wakilan ne da kuri'u 314 a kan 117. A cikin wata sanarwa da shugaba Biden ya fitar, ya nuna godiya ga kakakin majalisar wakilan, yana mai cewa babu wani ɓangare da ya samu abin da yake so. Shi ma a nasa ɓangaren, Kevin McCarthy ya yi maraba da sakamakon kuri'ar da aka kada.
We put the citizens of America first, and we didn't do it by taking the easy way.
Ya ce 'yan ƙasar Amurka ne muka fi ba fifiko, duk da cewa hanyar da muka bi ba mai sauƙi ba ce. Mun yanke shawarar cewa ya zama dole a zabtar yawan kuɗin da ake kashewa, kuma mun cimma wannan buri. Sai dai shugaba Biden ba zai sa hannu akan ƙudurin dokar ba sai bayan Majalisar Dattawan Amurka ta kaɗa kuri'a a makon da muke ciki.
Rahoton da Raliya Zubairu ta haɗa mana. To, a Najeriya kuwa akasin haka aka samu, inda shugabannin ƙungiyar kwadago da ɓangaren gwamnatin ƙasar suka tashi baram-baram a wani zama da suka yi da nufin samun maslaha game da matakin da sabon shugaban ƙasar ya ɗauka na janye tallafin mai. Ƙungiyar kwadagon da ya takarci ƙasa ta ce ba za ta amince da janye tallafin ba, saboda har ya fara jefa 'yan ƙasar cikin mawuyacin hali. Comrade Nasir Kabir shine sakataren tsare-tsare na ƙungiyar, kuma ya yi wa Ibrahim Isa ƙarin bayani akan abin da ya hana su jituwa da ɓangaren gwamnati.
Ƙungiyar kwadago matsayinta na nan daram, babu gudu babu ja da baya. Maganan wato janye wannan tallafi haramtacciya ce, kuma ba mu amince da shi ba, kuma lalle lalle ya kamata gwamnati ta koma ta sake tunani a kai, domin babu yadda za a yi muna da matatu da shauransu ba a gyara su ba, kuma kayan wato more rayuwa da su wutar lantarki da dai shauransu da kuma kayan rage raɗaɗi da 'yan Najeriya za su gani da kuma samun rahusa a wato kayayyakin masarufi a ƙasar nan. A duk gwamnati ya kamata ta irin wayannan abubuwa ta shimfiɗa su kan ma ta yi maganan wani tallafi ko maganan refinery kamar yadda muka faɗa a yau tun ba yau ba wannan
Maganar matatun mai kenan?
Matatan man fetur kenan, inda wannan ƙungiya ta nuna tun a baya da daɗewa duk shugabannin nan an nuna musu cewa me zai hana a gyara wayannan kuma a kawo wasu sababbi, saboda a daina ma fita ana asaran wayannan man da ake ɗiba a nan, balle a siyar a an sake siyowa an kawo. Kaga duk wannan ba adalci ba ne wa 'yan Najeriya, ba tuntuɓi wannan ƙungiya ba.
Ganin cewa yanzu an tuntuɓe ku an yi wannan zama, a yaya zaman ya kasance?
Magana ta gaskiya shine mun dai tashi a baram-baram, babu wani wato maslaha a ciki, wanda an daga wannan taro sai ranar Lahadi. Amma ina mai tabbatar maka ƙungiyar kwadago matsayinta na nan daram cewa da cire wannan tallafi da aka yi ba mu yarda da shi ba, saboda kaga yanzu ana kan wannan magana an je ana sai da mai a 500 da wani abu. Saboda haka Mu yarda da shi ba, kuma haramtacciya ne farashin da suka sa.
To amma ba kwa ganin an makara kamar fargajaji ne, tunda har ma an fara aiwatar da wannan sabon farashi a aikace?
A makara ba, an shawarci wannan gwamnati ta koma da jaye wannan abu. In ko bata jaye ba, yana mai tabbatar maka to lalle za ta haɗu da fushin wannan ƙungiya. Ba za mu lamunta ba, kuma ba za mu ƙyale a saka 'yan Najeriya cikin wani matsanancin hali ba. Yau ɗin nan kuɗin mota ya ƙaru, duk abin da ka sani na rayuwa yanzu ya ƙaru. Sai da haka wani irin dabara gwamnati ta yi? Wannan ai mu a ganin mu ba sauƙi aka nema 'yan Najeriya ba, illa ƙara azabtar da su da ake so a yi.
To ku ba ku yarda cewar ba talaka ne ke cin gajiyar wannan tallafi ba kenan, kamar yadda ƙwararru da sauran ɓangarori duka ke jaddadawa?
A to wannan ba gaskiya ba ne. A fito a gaya 'yan Najeriya mana su waye suke cin moriyar abin. A gaya mana su, a kuma faɗi sunayensu. Ta ya za a yi ba ɗinkin matsalar da mutane suke ciki ba, a sake ɗaukan kuma wani wahala a ɗora musu akan wata wahala? Wannan ba gaskiya ba ne, kuma ina mai tabbatar maka ƙungiyar kwadago ba za ta zuba ido ta ga yadda 'yan Najeriya suke cikin wannan azababban lokaci, suna cikin kunci, mu zuba ido mu kalla ba. Ma'aikata suna cikin wani hali.
Comrade Nasir Kabir kenan, sakataren tsare-tsare na ƙungiyar kwadago a Najeriya. To wasu ƙwararru sun ce kamata ya yi gwamnatin Najeriya ta bullo da matakan rage raɗaɗi don sauƙaƙa ƙunci da matsin rayuwa da masu ƙaramin ƙarfi za su shiga sanadin cire tallafin man fetur. Kiran na zuwa ne yayin da 'yan ƙasar suka fara ɗanɗana kuɗa saboda tashin gauran zabi da farashin litar man fetur ta yi a Najeriya. Daga Abuja ga rahoton Muktari Adamu Bawa.
Ɗimbin 'yan Najeriya ne ke fatan za su wayi gari ji cewa sabon farashin man fetur da gidajen mai suka fara sayarwa daga jiya Talata a ƙasar wani mafarki ne kawai. Kusan ilahirin masu amfani da ababen hawa don zirga-zirga a ƙasar suna cikin kaduwa da wasu wasi. Kuɗin sufuri ne fara amsa kira bayan ƙara kuɗin litar man fetur. Wani mazaunin Gusau, babban birnin jihar Zamfara, Mustapha Hassan Musa, ya ce rabin tankin mota kawai aka zuba masa a gidan mai, duk da yake kuɗin da ya biya zarce abin da yake cika masa tanki a baya.
Hankalina ya tashi, domin ko da na shiga gidan man na shiga da zimma zan cika tankin motata, amma daga jin wannan price ɗin na ₦540, kuɗin da nake cika mota da shi ₦13,500 ya dawo ko rabin tanki da aka zuba man bai kai ba, kuma na ₦15,000.
Tuni dai Mustapha ya fara tunanin jingine motar da yake hawa, ya rufe ta kawai a gareji, ya yi amfani da kuɗin man da take buƙata wajen ɗawainiya da rayuwar iyalinsa. A cewarsa, samu bai ƙaru ba, shan mai bai kamata ya ƙara jefa ciki cikin wani hali ba. Masana tattalin arziki a ƙasar kamar Bashir Muhammad Achida, malami a Jami'ar Usmanu Dan Fodiyo, na cewa tun daɗewa ya kamata Najeriya ta cire tallafin man fetur. Tallafi ne da a cewarsa ke ƙara talauta ƙasar da hana ta samun muhimman ababen more rayuwa.
A kai tsaye dai zai bunƙasa tattalin arzikin gwamnati da kuma kuɗin da za ta iya samu domin gudanar da ayyuka a cikin ƙasa. Domin in ka diba wannan tallafin, irin kuɗin da yake zuƙewa, a tsammanin cewa duk safiya yana zuƙe. Shekarar ta gabata ita minista tana magana biliyan 18.9, wasu ma suna magana cewa kuɗaɗɗakin sun fi haka. Kuma shi shan mai bai da iyaka, kowa na iya sha, mutane na ƙaruwa, motoci na ƙaruwa, ayyuka na ƙaruwa, abubuwan suna ci gaba da ƙaruwa. In wannan ya ci gaba, zai kai lokacin da zai gurgurta gwamnati, ya kai matsayin da gwamnati ba ta iya komi.
Duk da haka, masanin ya ce amma akwai buƙatar hukumomi su bullo da matakan rage raɗaɗin da za a shiga.
Dazukan da muke da su, muga gwamnati ta shigo da wani taimako na manya-manyan kayan aikin noma domin a bunƙasa abin da ya shahi abinci. Haka bunƙasa wato harkar tace mai da samar da shi a cikin gida. Ya kamata gwamnati ta yi da wannan kuɗaɗɗakin, ko ta gyara wa'annan matatu na mai, ko kuma ta kamar da Dangote ya nashi, ta ƙara bashe su ga wasu masu hannu da shi ne waɗanda za su iya gyara su. Domin yanzu tsadan man tasa kila kana iya tace man kuma ka samu riba a cikin ƙasa. Magana gaskiya ita ce, in ka diba Nijar, ka diba Ghana, dukansu ba su da wannan tallafi na mai, kuma 'yan talauci ne sun yi mu talauci. Illa dai kawai ƙasashen su sun yi tsarin da talaka ya iya dan samun sauƙin rayuwa, ya samu tsaro, ya samu abinci, ya samu asibiti, ya kuma samu wato harkar zirga-zirga cikin sauƙi. Wanda kuma mu a wannan ƙasar kusan an bar mutum ko talaka ne ko mai kuɗi ne, komi sai ya samu kansa.
Hukumomi dai sun shafe tsawon shekaru suna mafarkin cire tallafin man fetur a Najeriya. A wannan karo ma tuni suka fara fuskantar turjiya daga 'yan kwadago.
Waɗanda ke fartar ƙasa da cewa ba za ta saɓu ba. Hirarraki a bakunan 'yan Najeriya na cike da gunaguni ga sabuwar gwamnatin da aka rantsar kwana 2 kacal yau akan mulki, yayin da suke fargaba akan sigar da cire tallafin man fetur ɗin zai ci gaba da bayyana a ƙasar. Muktar Adambawa, BBC Hausa, Abuja, Najeriya.
To, batun cire tallafin man fetur ne za mu tattauna a filin Ra'ayi Riga na wannan makon domin jin yadda wannan mataki ya shafe ku. A shafinmu na bbchausa.com kuna iya karanta menene tallafin man fetur kuma me yasa batun cire shi ke kaɗa hantar 'yan Najeriya. Da haka agogo muke cewa 7 saura kwata a Najeriya da Nijar, 6 saura kwata kenan a agogon GMT da kuma Ghana. Umaima Sani Abdulmumin ke gabatar da shirin safe daga nan sashen Hausa na BBC. To, gaba a cikin shirin za mu je jihar Kano inda aka ayyana dokar ta ɓaci akan samar da ruwan sha a faɗin jihar. A Ghana an cafke wasu masu haƙo ma'adinai ta ɓarauniyar hanya da aka fi sani da galamse su 50 bayan sun fito daga wurin haƙo ma'adinan na ƙarƙashin ƙasa mallakin kamfanin Anglo Gold da ke Obuasi a ƙasar ta Ghana. Ga wakilin Fahad Adam ɗauke da ƙarin bayani a cikin rahotonsa.
A cikin wata sanarwar da kamfanin haƙo ma'adanai mai zaman kansa na Anglo Ashanti ya fitar, ya tabbatar da cafke jimillar masu haƙo ma'adanai ba bisa ƙa'ida ba wanda aka fi sani da galamsey su 79 waɗanda suka kutsa ta wani rami zuwa ƙarƙashin ƙasa wurin haƙo ma'adanan kamfanin ba tare da izini ba. Rahotanni dai na cewa masu haƙo ma'adanai kusan 300 ne suka kutsa ramukan kamfanin. Sai dai bayan ramin da suka kutsa ya toshe ne 79 suka fito, inda suka yi amfani da ramin kamfanin na Anglo Gold. Kuma fitowarsu ke da wuya jami'an tsaro da suka yi cirko-cirko a wurin suka yi carab da su. Kuma har yanzu ana zargin akwai wasu da suke cikin ramukan don tsoron kada a kama su. Sanarwar ta ci gaba da cewa kamfanin Anglo Gold Ashanti ya fi fifita tsaron lafiyar ma'aikatansa da sauran al'ummar garin Obuasi inda kamfanin yake. Duk da cewa ƙasar Ghana ce wadda ta fi kowace ƙasa a Afirka fitar da zinariya, sai dai haƙo ma'adanai ta haramtacciyar hanya mai laƙabi da galamse yana ci gaba da zama babbar matsala wanda ke janyo gurɓacewar muhalli da jefa rayuwar masu sana'ar ta galamse cikin haɗari. Inda ko a makon da ya gabata ma wani jirgin ruwa ya kife da wasu masu haƙo ma'adanai ta haramtacciyar hanya, inda 50 daga ciki suka rasa rayukansu. Muhammad Fahad Adam, sashen Hausa na BBC daga Accra, Ghana.
To, idan muka sake komawa Najeriya, Majalisar Dattawan ƙasar ta ce duk da cewa an kammala karatu na biyu kan wani ƙudurin doka da ke neman daidaito a tsakanin jinsin maza da mata, abin fa da ake nema da kamar wuya.
Allah bai yi mace da namiji daidai ba, wace doka za mu yi mu daidaita su? Sai dai a canja doka ta zama yanda da maza da mata za a yi musu adalci, adalci wajen tafiyar da mulki ko naɗe-naɗe ko komai da ya shafi mulki da aiki da gudanar da komai na gwamnati.
Sai ku kasance da mu a cikin shirin hantsi domin jin wannan. Yanzu kuma ga wannan sanarwa.